Assalamu alaikum warahmatullah. Al'umma muna muku barka da wannan barka da safiya, da fatan kowa ya tashi cikin ƙoshin lafiya. Kamar yadda kuka sani, wannan shiri na tambaya da amsa yana zuwa muku a kullum kowace rana. Idan kuka aje mana tambayan ku a comment section na YouTube ko na TikTok ko na Facebook ko na Instagram ko na Snap ko kuma na WhatsApp. Insha Allahu muna tattara tambayoyin ne, wanda Allah ya sa suke da rabon su samu amsan su sai mu ba su amsa, wanda ba samu ba sai su sake aje tambaya, wanda kuma suke nema da sauri ba za su jira, wanda suke nema emergency, to ga lambobin mu nan ta WhatsApp, za ku iya magana ta WhatsApp, ko masu buƙatar a bincika musu tafin hannunsu don su gane menene damuwansu na rayuwa ko mafitan da ya kamata su bi akan ci gaban rayuwarsu ko matsalan da suke fuskanta ta rayuwa. To kamar yadda muka sani kuma, wannan cibiya tamu ta TRK Astro Hubs Enterprise tana ansan talla. Kuna so ne a tallata muku hajojinku na kamfani ko na wani mu'amalolin kasuwancinku ko ayyukanku ko wani abu da kuke so a san ku da shi? To in Allah da za ku iya ba mu talla, ko kuma mu je mu ɗauko tallan mu haɗa, ko mu je mu ɗauko muku kayan ku mu muku talla, ko kuma ku haɗo tallan ku kawo mu ɗora muku a cikin ayyukanmu, duk muna yi, ko kuma ku ba mu kwangilan tsara tallan. To yau bayanin da za mu fara da shi shine alaƙa ta sirrin ruhi. Kamar yadda muka sani, da yawa za ka ga mutum yana son alaƙa da wani, yana so su yi kasuwanci ko yana so su yi abota ko yana so su yi wani abu don ci gaba, amma abin ya ƙi, a zauna babu daɗi, ko ka jawo mutum don a ci gaba abin ya ƙi daɗi, ƙarshe dai dole sai an daina mu'amala. Wani ma za ka ga ɗan uwanka ne, wani ma kuma ɗanka ne, kana so gashi ka ɗora shi akan abu kaza, abin ya ƙi yiwuwa. To shi yasa muke ba da shawarar duk sanda aka wa mutum haihuwa ya ba da suna, ya ba da dama a fidda masa da sunan da zai dace da shi na sirrin ruhi, wanda yake yaron za ka ga kun samu alaƙantuwa da shi mai kyau da fahimtar juna. Akwai wanda za ka ga tsakaninsu da iyayensu tamkar abokai, ko tsakaninsu da iyayensu mata tamkar ƙawaye. To irin wannan alaƙan ce in akwai ta. To saboda haka shi yasa za ka ga Turawa idan za su ɗauki aiki a wasu kamfanuka sai ga ana cewa a ba da date of birth, sai ka rasa dalilin da yasa ake ansan date of birth. Akwai dalilai da yawa da suke kawo a ansa date of birth, amma fa wannan na ciki ta wajen sanin ɗabi'a da burjinka. Mu kuma duk an fakaitar da mu, ba mu san an mutanenmu duk yanzu ne ake fahimta, amma an daɗe ana juya mutane ta yadda ba su sani ba. Hatta shi wannan mathematics da kuke gani ana yi, dukkan su Alkawarizmi su suka ƙirƙiro shi. Kuma su Alkawarizimin nan su ne manyan masana ilimin hisabi, astrology ɗin. Su ne manyan sanin ilimin hisabin. Almajiran almajiran Sayyidina Ali ne. To ka gani, duk sai muke ɗauka Turawan su suka ƙirƙiri komai. Duk a Musulunci aka ɗauka. To saboda haka a alaƙa ta sirri, akwai wani mai suna Muhammad mai babban suna da ya tambaya cewa yana so za su ƙulla alaƙa da mai suna Umar. Ya yanayin alaƙa da ɗaukakan cikin alaƙan take? To Malam Muhammad mai babban suna, a alaƙan akwai alkhairi, ko me za ku yi, in ma kasuwanci ne, in ma siyasa ne, in ma abota ne, in ma menene. Insha Allahu za a samu ɗaukaka sosai a cikinta. To akwai kuma mai suna Jamilu, shi kuma da ya ce an masa haihuwa. Wai wane suna ya kamata ya sa wanda yaron zai ɗaukaka shi ma kuma ya samu ɗaukaka? Kamar yadda muka gaya muku, a yaro ma akwai sunan da idan ka sa ma yaro ko yarinya yakan zo maka kai kanka buɗin harkokinka ma yana buɗuwa. Sai ka ji an ce kai, wannan haihuwan ya zo da alkhairi. To akwai haihuwa kamar haihuwan irin su haihuwan cikin dare da na asubahi da wasu haihuwa da ake a wasu lokuta a rana, shi ma yana kawo irin wannan aikatari. To sannan kuma a suna ma idan ka sa yana kawo irin wannan. Sannan kuma akwai kai Malam Jamilu, ka sa ma ɗan Ibrahim, in Allah da za ka ga nasara. To akwai kuma mai suna Yusuf da yake so su yi alaƙa da Musa. Yana so ya alaƙa da shi a sabgoginsa na harkokin siyasa. To lallai ka ja shi a jiki a Malam Yusuf, in dai ka ɗora shi a harkan siyasa, In Allah ya yarda za ku samu ƙaƙƙarfan tafiya a cikin jam'iyya, kuma za a samu ɗaukaka da sanuwa. To sai a mai suna Usman, shi ma an masa haihuwa, shi ma yana so wani suna ya kamata ya sa. A dukka wannan tambayoyi ne a wanda suka turo, wasu ta WhatsApp ne, wasu ta comment section ne na YouTube, wasu TikTok, wasu Facebook, wasu Instagram. To Malam Usman, ka sa Abubakar, shi ma in Allah ya yarda za ka ga alheri a shekaran nan, kuma ɗan Allah zai yi masa ɗaukaka, kuma za ku samu shaƙuwa da fahimtuwa da ɗan. To sai a mai suna akwai mai suna Khadija, ita ma da Allah ya azurta ta da ‘ya mace, tana so ta san wani kalan suna ya kamata ta sa don samun ci gaba da alheri. To Hajiya Khadija, ki sa Maryam. Idan kika sa Maryam za ku samu shaƙuwa da ‘yan da ci gaba, kuma za ta dinga bin ki sau da ƙafa, kuma za a samu albarka da ɗaukaka insha Allah. To sai mai suna Maimuna, ita ma ta haifi ‘ya mace, tana so a fidda wani suna ya kamata ta sa. To Hajiya Maimuna, ki sa Zainab. In Allah da idan ki sa Zainab za ki ga ɗaukaka da alkhairi fiye da inda kike tunani. Yawwa, fiye da inda kike tunani. Insha Allahu idan kika sa Zainab ko kuma ki sa Fadima, in Allah da za ki ga abin al'ajabi da alkhairi da ci gaba insha Allahu a wannan alaƙa. To sai kuma akwai mai suna Fadima, ita kuma tana so ta ɗauki aiki ne a kamfaninta, ta kawo mana sunaye tana so a tantance. To alaƙa ta sirrin ruhi wanda muka fidda ta, wanda idan kin ɗauke ta kamfaninki zai ɗaukaka kuma za a samu ci gaba da dukiya. Akwai mai suna Hajara. Insha Allahu idan an sa an riƙe ta a kuma kula da amana, in Allah da za a sha mamaki. To sai kuma akwai wata mai suna Aisha da taka ce tana so, akwai wasu sunannaki da ta ba da, tana so a ciki a tantance mata wanda za su yi alaƙan kasuwanci, a samu alkhairi a wannan alaƙan kasuwancin a ciki. Saboda yanzu amana ya yi wahala. To Hajiya Aisha, akwai Nafisa a cikin sunayen da muke ba da, saboda duk alaƙan da zaka ga Nafisa da Aisha, zaka ga in dai sun sa amana da gaskiya zai kawo ci gaba fiye da kima, kuma akwai shaƙuwa mai ƙarfi. To sai akwai mai suna Ibrahim, shi ya kawo kuma tambaya ta tara kenan, yana so a fidda masa wato aurensa gidan nawa ne da shi da Saratu. To a Malam Ibrahim, aurenka da kai da Saratu auren gidan tara ne, kuma ya kamata a haƙura saboda yarinyar za ta iya kawo matsala. Yawwa, shawaran da zan baka, ka nemi mace mai suna Zainab, ita ce akwai alaƙa ta wato jalabi da digiri da musharaka mai kyau na biyu da kuma sirrin ruhi a cikin auren. Shi yasa duk yanda kaga Ibrahim da Zainab, in dai kaga Ibrahim da Zainab kaga ba a cikin kuɗi ake ba, to bai nemi aikin yi ba. Kai, aikin yin ma ko bai nema ba sai an zo masa da shi. Abu ne mawuyaci kaga Ibrahim da Zainab ba a cikin kuɗi ake ba, musamman kuma a ce juya kuɗi yake yana kasuwa ko yana da abin yi mai ƙarfi. Sannan kuma akwai Shamsu, shi ma da ya tambaya wai wasu mata ne ya kamata ya aura don samun buɗe da ɗaukaka. To Malam Shamsu, akwai Hafsa, ita auren gidan biyar ne. In dai ka auri Hafsa, in Allah ya yarda shi ma akwai sirrin ruhi da komai a ciki, za a samu ɗaukaka. Akwai kuma Fadima, shi ma auren biyu ne, akwai wato sirrin ruhi a cikin auren, shi ma akwai wannan bincike na sirrin ruhi, in Allah da za a samu ɗaukaka. To akwai Rabi'u da Yasira, yawwa, shi kuma auren gidan uku ne. Wannan auren babu ba abu bisa bincike na sirrin ruhi ba mu ga wani bayani na alkhairi ba a ciki, kuma ga musharakan ma ita kanta uku ne. Duk da dai akwai auren gidan ukun da zaka ga ana samun kuɗi a ciki. Kamar auren gidan shida ne, akwai wanda ya taɓa yin wani ma birthday auren shida ne, kuma ana ta mamaki ya aka yi tara wannan kuɗi. To ai akwai sirrin ruhi a cikin auren. To amma sai dai ba zai shahara ba ne. Ba zai shahara ba. Sai ya nemi auren shahara. Yawa, shi rashin musharaka gaskiya ba a shahara a ciki. Ko da ko an samu sirrin ruhi na dukiya wanda zaka tara kuɗi a auren. To ba za ka, in dai shahara kake nema sai ka nemi musharaka. Musharakan ma kala kala ne, akwai ta shahara akwai wacce ba ta shaharan ba. Yawwa, amma mafi tari shi ne abin da ya fi. Shi kuma Rabi'u da Yasira yiwuwarsa wato ita yarinyan A gaskiya za ka iya fasawa ka ce ka fasa. Kuma ko da ma an yi auren za a iya rabuwa. Yawwa, kafin ma a kai ga auren mai yiwuwa ka ce ka fasa. To akwai wani mai suna Adamu, shi kuma Adamu mijin Halima. To lallai shi ma ya turo da tambaya akan matan tana da juna biyu, yana so idan wani ya menene za a sa ma jaririn ko jaririyan idan an haifa. To a bisa bincike da muka yi, a bisa abin da bincike ya nuna cewa ‘ya mace za a haifa. Lallai kuma yana da kyau ka sa mata Zainab ko kuma Maimunatu. Yawwa, Zainab ko Maimuna. So sabida haka idan kuma Allah ya juya abun, tun da shi ne mai yin abin da ya so, mu namu dai ilimi ne za mu faɗa. Amma zai wahala a ce ya canza. To in Allah ya nufa namiji ne, tunda shi komai yana wajen Allah. To lallai za ku iya sa Abubakar. Za a samu ɗaukaka da buɗi. Wa'incan kuma in mace ce ka sa Zainab ko Maimuna, tun a shekarar ma za ka yi mamakin harkokinka yadda zai buɗe, insha Allah. Sannan kuma akwai Suraj, shi ma da muka bashi ya ce wace kalan mace ya kamata ya aura a wancan tambayan da ya a comment section, sai muka ce masa Zainab, sai ya nema a ƙaro masa wata da Allah. To shine muka ƙaro masa da Khadija. Dukka akwai bincike na sirrin ruhi a ciki, wato hanyoyin da ake bincike na sirrin ruhi da kuma jalabi da digiri da komai a ciki. Dukkansu in aka aura, in Allah ya yarda za a ga buɗi da ɗaukaka, musamman idan an nemi aikin yi mai kyau. Sannan sai akwai wanda ya turo da tambaya yana nema a fassara masa fassarar mafarkin ƙadangare. To shi mafarki na ƙadangare gaskiya jifa ne. Eh, mafarkin ƙadangare jifa ne. Shi yasa ƙadangare ma mafi yawanci lamurukansu yana da hatsari sosai. Ko a gida ne suna yawan zuwa kana watsa musu abinci, za ka ga suna ta yawaita a gida. To kuma duk sanda ka daina ba su, sai ka ga wani matsala ne ya faru na ƙwari ko wani illa haka. To shi sa su ake baya-baya da su gaskiya. Yawwa, ko da ma za a musu sai a musu can baya-baya. Eh, to shi gaskiya lamarin ƙadangare ana magunguna da shi da yawa, amma kuma yana da hatsari lamurkansa. To akwai Khadija mahaifiya Zainab, a burjinta Mizani ne. Ta turo da tambaya akan burjinta kuma namban sa'anta namba 6. Idan tana so ta dinga samun buɗi da ɗaukaka da kuɗi, to namban wayanta na nambanta na PalmPay ko Opay ko wani wallet ko kuma account number ya kasance mai 66, ko ta nemi bankin da suke bada account number da 66. In Allah da za ta samu buɗi harkoki da ɗaukaka sosai, za a dinga yawan samun cinikayya da alert. To sannan masu buƙatar bincike na wanda suke za su biyo ta private, to za ku iya tambaya. Kar dai ku manta wannan shiri na Sirrin Ruhi na tambaya da amsa da yake zuwa muku a kullum. Kar dai a manta a dinga mana liking da subscribing da kuma sharing, a dinga yin following. Wassalamu alaikum warahmatullah.